Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A Zatona kashi na 42 wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu ne. Naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma ku fatan alkhairi a koda yaushe. Na yi tsaye a nan kaina a ƙasa, ban san abin da ya kamata in yi ba daga nan, gaba ɗaya wani iri nake ji. Subhanallah, haka kowace mace take ji idan aka bar ta da mijinta ita kaɗai a ɗakinta, ko kuwa ni kaɗai ce nake ji na haka? Shi kuwa agogon da alama ko a jikin shi kamar baya jin komai, idan ma yana ji ba ƙaramin ƙoƙari yayi ba wajen murje shi. Ya ce, "Kin ci abinci? Kina jin yunwa?" Ai kuwa ina jin yunwa, bana tunanin wani abu zai iya shiga cikina bayan numfashi. Yadda nake jin shi ɗin nan ya ɗaure min gaba ɗaya ƙoƙon zuciyata. Fargaba da rashin abin yi na sake girgiza mishi kai, ina tunanin dai na zama kurma yanzu ko kuwa. Bai sake ce mini komai ba, ya juya ya bar ɗakin. Na sauke numfashin da ban san na riƙe ba. Na jima tsaye sosai kafin na cire hijabin jikina na ninke na maida inda nake, na sake komawa na kwanta. Sai dai wannan karon ban kashe wutar ɗakin ba tunda bani da tabbacin zai dawo ko kuma ba zai dawo ba. Zuwa can sai gashi ya sake dawowa. Wannan karon ya canza kayan jikin shi zuwa jallabiya fara ƙal, hannun shi kuma ɗauke da leda babba ya ajiye a tsakiyar ɗakin ya sake fita. Can ya dawo da plate da kofuna guda biyu, ya janyo ƙaramin kafet da ke jingine a can gefe ya shimfiɗa ya zauna ya fara fitar da kayan ciki. Tatacciyar madarar Hollandia da gasasshiyar kafaffiyar kaza, ƙamshinta ya haɗe ɗakin gaba ɗaya. Cikina ya fara juyawa saboda yunwa amma na kasa motsawa. Ina kallo ya amfani da wuƙa ƙarama ya yanka kazar ya zuba a cikin filet ɗin ya kuma tsiyaye madarar cikin kofuna biyu. Sai da ya gama ya ɗago kan shi ya kalle ni, na sauri na kau da kaina daga kallon shi da nake yi. Ya ce, "Ba za ki ci ba ne?" Na shiru ina kallon shi kamar ba zan ce komai ba. Bai sake ce min uffam ba, ya bismillah ya fara cin abin shi. Sai da na ga uwar bari na silalo daga kan gadon a hankali kamar yadda ƙwai ya fashewa a jiki, na lallaɓa na zauna a gefen shi ina kallon murmushin da ya saki. A hankali na turo baki gaba, ya turo min filet ɗin kusa da ni da kofi ɗaya. Kaina a ƙasa na fara ci bayan na yi bismillah. Shirin da duk muka yi da shi ne babu mai motsin kirki a cikinmu ya cika min ciki. Sai kuma taraddadi da ya ƙara cika min ciki. Na ƙara siyayar madarar da ke ajiye a gefenmu bayan na shanye wadda ya zuba mana. Ina kallon shi yana cin naman shi hankalin shi kwance har ya gama. Lokacin ni ma na shanye madarar da na tsiyaya, ya zari tishu ya goge hannun shi tare da ƙoƙarin fara haɗa kan kayan. Da sauri na riga shi fara ɗaukar kayan na ce, "Ka bari zan haɗa." Bai ce komai ba, ya dai sakar min kayan ya tashi ya nufi hanyar bathroom ɗina. Na bi shi da kallo cikin sanyin jiki. Haka kawai na ji ina tausayawa kaina. Haka tawa rayuwar auren za ta kasance kenan. Na ɗauki kayan dai gaba ɗaya na fita zuwa kicin da su, na wanke filet da kofunan, sauran kazar da ba mu kai ga cinyewa ba, na naɗe a foil paper na saka a cikin firij, sannan na koma ɗakin. Wayyo, faɗuwar gaba zuciyata ta yi wani irin bugawa lokacin da na gan shi kwance ɗaya-ɗaya a kan gadona, ya ɗago daga kan wayar shi ya kalle ni. Da alama cikin mamakin ganin yadda na ja tunga na tsaya kyam kamar wata wadda ta ga wani abin tsoro, sai dai bai ce komai ba. Ni wannan silent treatment da yake bani ya fara bani tsoro kuma maimakon haushi. A hankali ya kau da kanshi ya maida kan wayar shi kamar ma bai ganni ba. Ni kuwa na ci gaba da kafewa a tsaye a wajen. Aƙalla na fi minti 10 a wajen har sai da na ji kafafuna sun ƙage. Har ya gama latsa wayar shi ya kashe hasken tare da ajiye wayar akan bedside drawer. Ya kalle ni ya ce, "Idan kin gama ki kashe wutar ɗakin." Daga haka ya juya min baya. Na ƙara wasu mintuna tsaye ina kallon bayan shi kafin na ƙarshe na yanke shawarar wannan tsayuwar da nake a nan babu abin da za ta ƙare ni da shi. Ga barci da gajiya da suka dabaibaye ni. Idan kuma ba so nake yi in yi barci a tsaye ba, ina buƙatar wajen da zan kwantar da haƙarƙarina.
Na lallaba na kashe wutar ɗakin a hankali, cikin sanda na taka zuwa kan gadon kamar mai tsoron wani abu ya kama ta. Na kwanta a gefen gadon nima na juya mishi baya, na sake yin addu'ar kwanciya barci tare da lumshe idanuna, sai dai wannan karon babu alamun yin barcin a ciki, zuciyata cike take da tsoron abin da zai je ya dawo. Ban san lokacin da barci ya kwashe ni ba, cikin dare na farka na ji ni kwance lif a kan ƙirjin yaya. Ban san ko ni ce na gangara wajen da yake ba ko kuma shi ne ya gangaro inda nake ba. Ban kuma damu da in janye jikina ba, sai ma ƙara lafewa da na yi saboda a lokacin ji ne kamar duk duniya babu abin da ya kai ƙirjin yaya Bilal daɗin kwanciya sai ɗumi. Lokacin da na tashi ni kaɗai ce kwance a tsakiyar gadon, sai kuma tarin fululluka a gefena da ban san yadda aka yi suka zo wajen ba. Da hasken da ɗakin ya yi da kuma motsin da na ji a banɗaki ya tabbatar min da cewa yaya yana can. Na juya na kalli agogo, ƙarfe 5 babu mintuna 10, asubahi ta riga ta yi. Daidai lokacin da na ji ƙarar buɗe ƙofar banɗakin ana fitowa, na sauri na koma na kwanta kamar mai bacci. Ina kallon yaya ya zo ya tsaya a gefen inda nake, yana kallo na ta idanuna da na ɗan lumshe. Ya ji matse yana kallo na har dai na ji kallon ya isa haka. Nan na ɗan yi motsi da sauri na ga ya ja baya. Na buɗe idanuna a hankali na sauke shi a kan shi. Ya wani kicin kicin da fuska har ya so ya bani dariya kamar ba shi ne ya gama ƙare min kallo ba yanzun nan. Ya ce lokacin sallah ya yi. Da gyaɗa mishi kai tare da tashi zaune, shi kuma ya juya ya fita daga ɗakin. Bayan ya mai da ƙofar ya rufe, na sauka daga kan gadon ina yin miƙa, gaba ɗaya wani iri nake ji kamar wadda ta samu da daddaɗan bacci da ta jima ba ta yi ba. Na shiga ban ɗaki na ɗauro alwala na fito na tayar da sallah. Ina nan zaune har gari ya waye ya yi haske, yaya Bilal bai dawo ɗakin ba. Wani barci na sake komawa sai ƙarfe 9 na safe na tashi, wanka na fara yi. Cikin kayana na fito da wasu riga da wando na Pakistan na sanya, na baɗe jikina tun daga ƙafa har kaina da turare. Shar glass babba guda aka cika min da kayan ƙamshi irin 'yan asalin irin na mutanen bare-bari. Dama su ba baya ba, ƙamshi mai daɗi da sassanyen zuciya. Na ɗauki gyalen na naɗa a kaina na fito falo. Lokacin ƙarfe 10 na safe babu kowa a falon kamar yadda na ji babu hayaniya a cikin gidan. Tunda na tashi cikina yake kiran yunwa, na duba kicin da dining table ko Janan ta shigo da abinci lokacin da nake barci, na ga wayan, ina shirin juya in koma ɗaki in ɗauko wayata in kira ta. Ƙofar ɗakin yaya ta buɗe, ya fito, da alama shi ma wankan yayi ya sanya wando jeans navy blue da farar riga top wadda ta ɗan kama ƙirjin shi sai ba da ƙamshi yake yi. Ya zauna kan kujera yana lalubar remote ya kunna talabijin. Na duka har ƙasa na gaida shi ya amsa yana wani fuskewa, na girgiza kai a hankali. Wannan basarwar ta yaya Bilal na kasa gane kanta balle dalilinta. Ya ce miƙo min abinci. Na shiru ina muzurai ya kalle ni cikin mamaki. Abinci na ce. Yadda ya magana cikin rashin alamun wasa ya sa na jikina ya ɗauki rawa. Cikin tsoro na ce daga da na ga ana kawowa kwana 2 sai ban yi ba. Ya ɗago ya kalle ni sosai, to ita wadda take yin girkin tare aka kawo ku da ita ne ko kuma za ta ƙare ne wajen girka miki abinci, banda ma rashin tunani a kawo ki gidan aurenki ki zauna kina jiran wata ta dafa abinci ta kawo miki, lalaci kenan ko kuma ta cikin rashin so ne. Na daga kai da sauri kuma cikin kaɗuwa na kalle shi, shi ma kallo na yake yi fuskar shi babu alamar nadamar abin da ya faɗa. Sai a lokacin na fahimci dalilin haɗe fuskar da yake yi, na ji wata ƙwalla ta cika min ido, a hankali na yi ƙasa da nawa kan, na daga baki da ƙyar na ce ka yi haƙuri, bari in dafa maka yanzu. Na tashi cikin sanyin jiki na shiga kicin. Tsayawa na a tsakiyar kicin ɗin ina share hawayen da suka fara zariya a fuskata. Wace irin rayuwar aure ce haka muke yi da mijin aure na? Sai da na ɗan nutsu sannan na fara dube-dube. Ina neman abin da ya kamata in dafa mishi mai sauƙi. Da yake kicin ɗin shaƙe yake da kayan abinci kala-kala, sai na shiga sito na ɗauko ledar kuskus. Na buɗe firij ɗin da yake shaƙe da vegetables, abubuwan gwangwani. Na ciro abubuwan da nake buƙata, firij ɗin guda biyu ne, ɗaya na kayan miya, nama da sauransu, ɗayan kuma na ruwa da soft drinks. Cikin sauri na yi vegetable sauce.
Na dafa kuskus ɗin tare da haɗawa da ruwan shayi. Na zuba mishi komai na ɗora a kan tire na fita na kai mishi. Yana nan zaune a inda yake, na haɗa komai a gaban shi na koma gefe na zauna. Ƙasa ya sauko ya ɗauki cokali zai fara ci. Sai dakata ya kalli inda nake ya ce, ke ba za ki ci ba ne? A hankali na girgiza mishi kai ya ce, me kika ci? Ban ce komai ba na sake girgiza mishi kai. Ya ce, to matso maza ki sa hannu ki ci. Ba na son zama da yunwa. Na matsa hankali kusa kusa da ni. Na ɗauki wani cokalin ni ma na ci wannan karan ma har muka gama babu wanda ya magana a cikinmu. Ya kwashi wayoyin hannun shi da ya ajiye a kan center table ya ce min ya fita. Allah ya tsare kaɗai na iya yi mishi ya sa kai ya fita. Bayan fitar shi na maida kayan kicin na zo na zauna ina kallo cikin rashin jin daɗin rai. A haka Janan ta shigo ta same ni. Zuwanta ne ma ya ɗan sanya na saki jikina muka shiga hira da ita. A bakinta ne na ji ashe yaya da kanshi ya ce Anti Sara kada ta ƙara turo mana da girki nan. Na gwafa a cikin raina amma ban ce komai ba. Yau ma ana yin sallar isha'i ta tsere sashen Anti Sara, ashe can ta kwana jiya ma, wai Rahima rufe mata ƙofa ta yi. Na jinjina girman al'amari na ce Allah ya kyauta, ta ce amin. Yau tun kafin kwanta yaya ya dawo na kai mishi abincin da na girka mishi. Ya ci ya tashi ya tafi ɗakin shi. Ni kuma na ɗauke kayan na koma ɗaki na shirin barci na kwanta. Ina jin lokacin da ya shigo ɗakin har ya kashe wutar ya zo ya hayo kan gadon ya kwanta shi ma ban motsa ba. Lokacin da na ji ya matso zuwa tsakiyar gadon hannun shi yana ratsawa ta kan ruwan cikina kan shi kwance a kan kafaɗata ji ne kamar an tsayar da duk wani gudun jini a jikina. Na yi sak na tsaya hatta numfashina sai da ya tsaya cak. Cikin wata irin murya kamar ba ta yaya Bilal ɗin ba da na sani ya ce, amaryata. Na ji wani iri a cikin kala-kala a cikin raina har na rasa da wanne zan ji. Idanuna sun ciko da hawayen da na rasa dalilinsu. Murya a cushe kamar zan fashe da kuka na ce, amarya da ake fushi da ita. Ya sake janyo ni cikin jikin shi sosai kamar zai ɓalla ni biyu ya ce, to Naila ya yake so in yi kam? Ƙiri-ƙiri fa haka kika fito kika nuna duk duniya ba ki da maƙiyi kamata kika ƙi aure na. Saboda tsabar rashin so ma har su ma kika yi fa da kika ji labarin an ɗaura miki aure ni ba wani ba. To ya ke so in yi? In dinga binki sau da ƙafa duk da rashin son da kika nuna min. Anya Laila, anya baki so kanki da yawa ba kuwa? Na haɗiye wani yawo da ya tara min a baki na ce, wa ya ce maka na tsane ka? Ya ce ko baki faɗa ba Naila, yadda kika haɗa faɗa wa idanunki toka kika ƙi aure na kaɗai ya isa ya tabbatarwa da mutum cewa ba ki so na. Ba wannan ba, tunda abin ya riga ya faru mai zai hana ba za mu bar abin da ya faru a bayanmu ba, mu fuskanci gaba, mu fara rayuwar aurenmu ta haƙiƙa. Don faɗa miki aure na babu saki, idan ma za ki haƙura ki haƙura, ba ki tunanin jan aji da yawo da hankali ya isa haka. Na turo baki kamar yana gani na ya ce, na ce wa ce maka jan aji nake yi? Ya ƙara matso ni jikin shi, kanshi yana ƙara nutsewa a cikin gashin kaina, ƙara shaƙar da daɗin ƙamshin da yake yi. Muryar shi ba ta fita sosai saboda yadda gashin kaina ya rufe mishi baki da fuska. Ya ce, na ce miki rashin so kin ce ba haka ba, shi ma jan ajin kin ce ba haka ba, to menene tsabar so ne ko me? Na daga baki da niyyar bashi amsa hannun shi da yake kan ruwan cikina ya fara min yawo da shi a jikina. Da gaba ɗaya jikina ya ɗauki rawa kamar ana kaɗa min mazari na rasa muryar maida mishi martani. A hankali na ji ya juyo da ni. Hannun shi da ya shafa gefen fuskata zuwa bayan wuyana kafin ya haɗe bakinmu waje ɗaya. Na lumshe idanuna a hankali ina jin wannan yanayin da ban taɓa shigansa ba a duniya. Zuciyata gaba ɗaya ta yi nauyi, babu abin da nake iya fahimta sai yaya Bilal da abubuwan da yake min da kuma abubuwan da suke haddasa min a cikin jinin jikina. Zuwa can na komi ya tsaya min cak kamar da can babu abin da yake faruwa. Na buɗe idanuna a hankali na ɗaga kaina da niyyar ganin abin da yake faruwa. Sai dai abin da na ci karo da shi ya bani mamaki, ta wani ɓangare kuma ya so ya sanya ni ƙyalƙyalewa da dariya. Yaya Bilal baccin shi yake shaƙa tsakanin shi da Allah a kan ƙirjina, don hawa wani jin munshari yake yi.
Da asuba ya Bilal ya tashe ni, ban ma san lokacin da barci ya ɗauke ni ba. Jiya ya fita masallaci, ni kuma na ɗauro alwala ne sallah. Yau bai tsaya a waje ba, gari yana fara yin haske ya dawo cikin ɗaki. Ina zaune na lazimi ya shigo ya koma kan gado ya naɗe, ni kuma na ci gaba da lazimi na. Ina gamawa kuma kicin na shiga na haɗa breakfast mai kyau, na gyara ko ina ya fito fes. A sannan ne na koma ɗaki, har yanzu yaya bacci yake. Na shiga ban ɗaki da niyyar yin wanka kafin in fito. Yaya ya bar ɗakin. Bayan na fito na shafa mai ‘yar hoda da man leɓe. Na janyo wata doguwar riga Buba ta atamfa na sanya. Na baɗe jikina da turare kamar koyaushe na fita falo. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.